Jama'a, wannan abu bai daɗi ba ko kaɗan, ba daɗi. Wai mahaukaci ya ci kashi ya ci kak, subhanallah, ba daɗi. Jama'a, labarin da muke samu daga jihar Zamfara, wasu dattawa ne guda 50 suka haɗa kansu suka tafi wajen 'yan bindiga ko masu garkuwa da mutane don su sulhu da su a yankunan ƙauyukansu. A yadda labarin yake zuwa, wayannan 'yan bindiga ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen sakaye wa'annan dattawa guda 50 a matsayin su ma an yi garkuwa da su. Kun ga wannan abin da wayannan 'yan garkuwa suke yi, abin nasu ya wuce hankali. Lallai mutane sai an tashi tsaye. Kun ga sun san inda suke, 'yan yankin ne, sun san inda suke, ba su iya gaya wa jami'an tsaro ga inda suke ba, a tafi da jami'an tsaro ko a misali fa nake. Kun gane ko? Ba wai ina nufin Allah ya ƙara ba ne, a'a, ya kamata kamar yadda muke ta faɗa, muke ta kira cewar lalle a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yaƙar ta'addanci. In wa'annan dattawan tunda sun san inda wa'annan mutanen suke, me ya kamata su yi? Sulhun nan da su za a yi koko da jami'an tsaro za a yi? Me ya ma dalilin da za a isa za a yi sulhun? Me aka musu 'yan ta'addan har da za a yi sulhu da su? Ina ana yin sulhu ne da mutumin da aka yi wa laifi. Me aka musu ko kuma me su suka musu? Wato akwai wani abu guda ɗaya da mutane ba sa ganewa. Idan mutum ya zaɓi fa ya zama mutumin banza, ba fa yadda zaka da shi. Kawai abu ɗaya ne zuwa biyu. Idan yau ka yadda kai ka zama na kirki, to zaka zama na kirki. In ka zaɓi ka zama mutumin banza, to ba wanda zai iya hana ka zama mutumin banza. Sai yasa Allah subhanahu wataala yayi mutum daban-daban, yayi halaye daban-daban. Wani ga gan shi na kirki, wani ga gan shi na banza. Kuma abin takaicin shine waɗannan mutane da ya zama cewar an san inda suke, an san wane kaza ne, wane kaza ne, maimakon an karar da jami'an tsaro, amma jami'an tsaro zo su ta bayan fafutukar wai neman 'yan ta'adda, bayan al'ummar gari sun san inda 'yan ta'adda suke, su gaya musu gaskiya, su je su yi maganin abin, abin ya gagara. Sai yasa matsalar ma ta ki karewa. To wayannan dattawa muna addu'a Ubangiji Allah ya kuɓutar da su. Amma dai wannan gani ga wani ne ya ishi wani tsoron Allah. Duk inda wani yanki yake suka san cewar akwai wasu ɓata gari, to ya kamata su yi gaggawa sanar da jami'an tsaro. Duk wata gudunmawa su ba jami'an tsaro wannan gudunmawar. Allah ya kyauta.